Fara aiwatar da wata gagarumar zanga-zanga wacce aka faro tun daga ranar Litinin, kimanin kwanaki 2 kenan ana gabatar da wannan zanga-zanga a ƙasar Angola da ke kudancin Afirka. Wannan zanga-zanga ta samo asali ne daga ƙarin farashin kuɗin man fetur da ƙasar ta yi, wanda ƙarin ya zo a lokacin da talakawa suke sa ran gwamnatin ƙasar ta rage. Domin kuwa dama gabanin a ƙara farashin man fetur ɗin, talakawa na kokanta game da yadda suke siyan man fetur a ƙasar, haka zalika suna kokanta game da tsadar rayuwa da hauhawar kayayyakin masarufi. A zaton talakawa gwamnati za ta sauƙaƙa musu ta rage farashin man fetur ɗin domin su riƙa sayan kayayyaki da arha, sai gashi gwamnatin ta Angola ta ƙara farashin man fetur ɗin da kaso mai tsoka. Hakan ce ta fusata talakawan ƙasar inda suka fara aiwatar da zanga-zanga. Zuwa yanzu zanga-zangar ta munana, domin kuwa 'yan ƙasa sun fusata sun hargitsa ƙasar. An fasa kantuna da dama, an kwashe kayayyaki, an yi wa wasu akan buhunan abinci, an rusa manya-manyan kantuna, an kwashe dukiyoyin talakawa. Bari mu kalli yadda wannan zanga-zanga ta wakana da yadda 'yan ƙasa ke wawasan dukiyar 'yan kasuwa a faɗin ƙasar.
For the second day in a row, the Angolan capital witnessed
I came to show solidarity with the Angolan people. People are suffering. We have to protest in
This is where we say enough. We can't keep changing course every
At least four people have been killed since the protest began. Shops have been looted and vandalized.
Irin wannan rashin ɗa'ar yayin gabatar da zanga-zanga shine ya faru a ƙasar mu Najeriya. Kuma irin matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka akan 'yan zanga-zanga shine matakin da ƙasar Angola ta ɗauka, shine kashe 'yan zanga-zanga tare da kama wasu. Zuwa yanzu an ce an kashe akalla kimanin mutum 21, haka zalika an kama mutane sama da mutum 1,000. Akalla kimanin mutum 200 a halin da ake cikin yanzu suna nan a cikin jini, an raunata su. Wannan duka ya faru yayin aiwatar da wannan zanga-zanga, inda hargitsin ya yi kamari a munana a yau ɗin nan, inda jami'an tsaro na ƙasar suka buɗewa 'yan zanga-zanga wuta.